بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
Marigayi Sheikh Isa Muhammad Gidado da aka fi sani da Sheikh Isa Waziri kenan, tsohon wazirin Kano kuma tsohon babban limamin Kano, yayin gabatar da ɗaya daga cikin tafsiransa a masallacin Murtala da ke birnin Kano. A irin wannan wata na Agusta shekarar 2013, Allah ya karɓi ran Sheikh Isa Waziri bayan gwagwarmayar neman ilimi da karantarwa da sauran aikace-aikace kamar alƙalanci da ya yi a rayuwarsa. Ana tunawa da marigayin a matsayin na farko-farko wajen ƙarfafa tafsirin Alƙur'ani mai girma da harshen Hausa, musamman lokacin azumi a shekarun 1990 zuwa 2010. Karatun Sheikh Isa Waziri shine abin da aka fi sauraro kuma shine wanda kafafen sadarwa suka fi sakawa musamman a jihar Kano da maƙotan jihohi.
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات.
Suratu Fatihatul Kitab makkiya ce, ayoyinta guda 7. Ana ce mata Almunjiya, ana ce mata Alƙur'an.
An haifi Sheikh Isa Waziri a shekarar 1925 kuma ya samu sunan Waziri ne a makarantar koyon aikin shari'a inda wani malaminsa da ake kira Shehul Bashir ya rinka kiransa da Isa Waziri maimakon Isa Muhammad Gidado, kasancewar mahaifinsa shine wazirin Kano, inda ya bayyana cewa ya yi hakan ne da fatan cewa wata rana shi ma zai iya gadar mahaifin nasa, wato ya zama wazirin Kano. Haka kuwa ta kasance. Sheikh Isa Waziri ɗa ne ga tsohon wazirin Kano Muhammad Gidado, wato Waziri Gidado, wanda shi ma babban malami ne mai takawa a zamaninsa. Isa Waziri ya fara karatun addini a hannun mahaifinsa, daga baya kuma ya halarci makarantar koyon shari'a ta Kano da Jami'ar Azhar ta ƙasar Masar. Bayan dawowarsa ne sai ya fara aiki a tsohuwar ma'aikatarsa ta shari'a, inda har sai da ya kai matsayin alkali. Sheikh Isa Waziri ya fara karatun tafsir ne a garin Zakirai da ke karamar hukumar Gabasawa lokacin yana aiki a can. Marigayin ya yi aiki a kotuna daban-daban tun yana matsayin akawu har zuwa lokacin da ya kai matsayin rajistara da kuma matsayin alkali a ma'aikatar shari'a ta Kano. Bayan ya bar aikin gwamnati ne aka naɗa shi limamin masallacin Murtala da ke cikin birnin Kano. Daga bisani kuma an naɗa Isa Waziri a matsayin wazirin Kano a shekarar 2010 bayan rasuwar yayansa marigayi wazirin Kano Shehu Gidado. A karatun tafsirinsa da ya shafe sama da shekaru 20 yana gabatarwa, an san shi da jan hankalin al'umma musamman matasa kan tarbiyya da kula da haƙƙin mata da kuma watsi da baƙin al'adu da yin tawalu'u hatta ga 'yan uwansa malamai.
Kai yanzu da an ce maka sheikh sai hancin kai bubuɗe kamar hancin tsohuwar jaka, wai kai malami, ba gaira ba da wataƙila an bincika ma baka da ilimin, sai a riƙa a kumbura ka a kumbura ka ba gaira ba dalili, sai ta kai ka da sake tafiya da sake magana da wani kakale kakale. Wannan duk bai halatta musulmi yayi wannan ba. Ya kamata mutum ya zama mutawazi'an lillah, shine ya fiye maka alheri, ka zama mai kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Duk inda wato darajar ka ta tafi sama, to yi tawali'u.
Sheikh Isa Waziri ya zama shugaban kwamitin aiwatar da tsarin shari'ar Musulunci na Kano, wanda hakan ya ba shi damar tsara yadda jihar Kano za ta fara amfani da shari'ar Musulunci ka'in da na'in. Za a ci gaba da tuna marigayi Sheikh Isa Waziri saboda yanayinsa na faɗa amma cikin barkwanci lokacin gabatar da karatuttukansa.
Shi wannan bawan Allah wato yana daga cikin irin guragun da suke zuwa ƙasar Saudi Arabia. Kuma Allah ya masa arziki. To da aka zo aka masa maganar zakka sai ya ce to ai yana daga cikin wayanda Allah ya lissafa cewa su za a ba zakka. Saboda haka zakka ya saya a kansa. Shine ake so a ce. Wai zakka bata hau kansa ba tunda shi ma musaki ne.
Ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, gurgun ƙarya. Zai fidda zakka ya fidda zakka, ba haka ba Allah ya masa duk azabar da ya tanadi.
Na'am.
Eh, da shi da kowane mai kafa daidai suke. Dan an ce a bashi kuma shi ya samu wadata sai ce ba zai bayar ba, dan shi gurgu ne, ko gurgu 100,000 ne shi aka hada masa gurgunta 100,000, Allah ya masa wadata ai.
Kuma da zarar an ji muryarsa ko mai ja masa baki, abin da ke fara zuwa zukatan mutane shine watan azumin Ramadana.
Allazina yu'minun.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗannan da suke yin imani bil gaibi, ai bima ghaba, da abin da yake ɓoyayye a buransu.
Sheikh Isa Waziri ya rasu a ranar Juma'a 3 ga watan Agustan 2013, shekaru 12 kenan cif, inda ya bar 'ya'ya da kuma jikoki masu yawa. Shin da me kuke tuna shehun malamin? Kabir Bello Tukur, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.